Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a cikin darasi na biyu cikin muƙaddimar mai littafin Akhdari. A haɗuwa na farko cikin wannan littafi na Akhdari, mun karanto gaɓa na farko cikin littafin. A yau kuma za mu ɗaura insha Allah. Kada ku manta dai, ni ce Nazira Ɗahiru. Wa yajibu alaihi hifzul lisanihi, ya wajaba a gare shi da ya kiyaye harshensa, min alfahsha'i, daga alfasha, wal munkari, da abun ƙi, wal kalamil qabihi, da mummunan zance, wa aimanit talaqi, da rantsuwar saki, wa intiharil muslim, da hantarar musulmi, wa ihanatihi, da ha'intarsa, wa sabbihi, da zaginsa, wa takhwifihi min ghairi haqqi shar'iyyi, da tsoratar da shi ba tare da haƙƙin shari'a ba. Wa yajibu alaihi hifzul basarihi, ya wajaba a gare shi da ya kiyaye ganinsa, anin nazari ilal haram, daga duba zuwa ga haramun. Wala yahillu lahu an yanzura ilal muslim, baya halasta a gare shi da ya kalla musulmi, bi nazarati tuzihi, kallo irin na cutarwa, illa an yakuna fasikan, sai dai in ya kasance fasiki, fayajibu hijranuhu, ya wajaba a ƙaurace masa. Za mu tsaya a nan domin a ba wa masu bibiya daman kiyaye darussan. Idan akwai wani gyara cikin wannan fassara, za ku iya mana comment ta ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin domin mu ƙari juna. Idan akwai wani shawara da za ku iya bamu dangane da wani littafi da kuke ganin ya kamata mu buɗe shi a wannan shafin, ko kuma wani shawara ko kuma wani abun na daban, ƙofofin shawara a buɗe suke. Za ku iya tura mana ta wannan WhatsApp number ɗin. Gare ni a cikin darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.